وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi. A wannan yammaci na Talata, yau muna 11 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 11 ga watan uku miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da kuma muna cikin tafsirin Suratul Mu'minun, wanda a yau za mu ci gaba da karatu daga kan aya ta 92 insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون. قل رب إما تريني ما يوعدون، رب فلا تجعلني في القوم الظالمين. وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون. ادفع بالتي هي أحسن السيئة، نحن أعلم بما يصفون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, alimul ghaibi wash shahadati fata'ala amma yushrikun. Masanin shine masanin gaibi, abin da yake ɓoye, wash shahadati da abin da yake sarari, fata'ala amma yushrikun, Allah ya ɗaukaka daga abin da suke haɗa shi da shi. Ayar da ta gabata, Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsarkake kansa, ya ce subhanallahi amma yasifun. Tsarki ya tabbata ga Allah daga abin da suke sifanta shi da shi, su ce yana da ɗa ko yana da abokin tarayya, ko suke cewa bai cancanta a bauta masa shi kadai ba, ko kuma suke ganin cewa ba zai iya tayar da mamaci ba bayan mutuwarsa. Allah ce to duk wannan tawaya ce, nakasa ce, ya tsarkaka daga gare ta. Sannan Ubangiji ya faɗi sifarsa wacce take nuna cewa Allah subhanahu wata'ala ya kewaye komai da sani, da waɗanda ake gani da waɗanda ake gani da abin da ba a gani. Ce alimul ghaibi, Allah shi ya san abin da yake ɓoye, wash shahadati ya san abin da yake sarari. Allah subhanahu wata'ala babu wani abu da yake buya daga gare shi. Wa ma yakhfa 'ala Allah min shay'in fil ardi wala fis sama. Allah ya ce babu wani abu da yake buya ga Allah subhanahu wata'ala a ƙasa yake ko a sama. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Allah ce in ma za ka bayyana maganarka to ka bayyana, amma ba za ka bayyana ba to ka sani fa innahu ya'lamu sirra, Allah ya san abin da yake ɓoye, wa akhfa, ya san abin da yafi buya daga wanda yake boyen ba. Saboda haka babu wata magana da mutum zai yi kuskus da ita, ko wata rada da zai yi, ko wani aiki da zai yi a ɓoye wanda Allah ba zai san da shi ba. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustaqbil bil layli wa saribun bin nahar lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amri Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk ɗaya ne a wajensa, man asarra alqawla, wanda ya sitirce maganarsa ya yi ta a ɓoye, wa man jahara bihi, da wanda ya fito ya yi ta a bayyane a fili, duk ɗaya ne a wurin Allah. Wa man huwa mustaqbil bil layli, da wanda yake ɓoyewa da daddare cikin duhu idan zai yi ayyukansa na saɓon Allah ko na barna, ya daidaici lokacin da kowa ya shiga gida ya kwanta ya rufe cikin duhu sannan ya yi laifinsa. Wa man huwa saribun bin nahar, da wanda ba yake fitowa ƙarara ya yi da rana a bayyane.
Duk Ubangiji subhanahu wata'ala yana sane da wannan. Don haka ilimin Ubangiji subhanahu wata'ala ya kewaye komai. Yana daga cikin sifofinsa, yana da cikakken ilimi. To kuwa duk wanda yake da cikakken ilimi dole ya kasance mai cikakkiyar ƙudura, zai zama yana da iko akan komai. Domin da zarar aka ce akwai wani abin da ba za ka iya yin shi ba, to ma'ana baka san wannan abin ba ne. Da abin da aka ce ya fi ƙarfinka ko ba za ka iya yi ba, to baka san shi ba, ba ka da sani game da shi. To shi kuwa Allah subhanahu wata'ala babu wani abin da yake ɓuya daga gare shi. Shi yasa lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya mai da martani ga wanda suke cewa Allah ba zai iya tashin mutum ba bayan mutuwa, sai yake cewa a ƙarshen ayewa huwa bi kulli khalqin alim. Allah ya san duka halittunsa, saboda haka babu wani abin da yake ɓuya ga Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa ya ce fata'ala amma yushrikun. Allah ya ɗaukaka daga abin da suke shirka da shi, ya ɗaukaka daga abin da suke sifanta Ubangiji subhanahu wata'ala suke haɗa shi da shi, ko suke cewa yana da ‘ya'ya ko yana da ɗa ko yana da abokin tarayya. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce qul rabbi imma turiyanni ma yu'adun rabbi fala taj'alni fil qawmi adh-dhalimin. Qul ka ce rabbi ya Ubangiji na, imma turiyanni ma yu'adun, idan zaka nuna min abin da ake musu alkawari da shi na azaba, rabbi ya Ubangiji na fala taj'alni fil qawmi adh-dhalimin, ya Ubangiji na kada ka sanya ni cikin azzaliman mutane. Ayoyin da suka gabata duk suna sanar da mu cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya kadaita da samuwarsa, ya kadaita da sifofinsa, ya kadaita da ayyukansa. Babu batan da ya kai wani ya jingina wa Allah subhanahu wata'ala ɗa ko ya jingina masa kishiya. Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin hujjoji gamsassu waɗanda suke tabbatar da kaɗaitakarsa a cikin sifofinsa da ayyukansa da bautarsa. Hujjoji masu gamsarwa waɗanda suke tabbatar da cewa Allah yana da iko akan komai, daga ciki har da tayar da mutum bayan ya mutu. Saboda haka duka wani uzuri da wanda yake shirka da Allah zai bayar, Ubangiji ya yanke masa hanzari, ya yanke masa uzuri. Waɗannan da suke faɗar irin waɗannan maganganu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko suke kafircewa ayoyin Allah ba su da bambanci da waɗanda suka gabace su, waɗanda suka yi wa Allah subhanahu wata'ala irin wannan rashin kunya, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaggauto da azaba a kansu, Allah ya halaka su. Saboda haka su ma tunda abin da suke yi irin da waɗancan ne, ba su fi ƙarfin Ubangiji subhanahu wata'ala ya musu azaba. Saboda haka abin da ya yi ma waɗancan ya zamo gargaɗi gare su akan cewa su ma abin da ya samu waɗancan zai iya samun su, tunda ba su da bambanci da su. To babu shakka wannan zai tsoratar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, zai ji tsoron kada wani abu na azaba ya sauka akan mutanensa, kuma watakila abin har ya haɗa da shi tunda yana cikinsu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya laƙana masa cewa ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya tseratar da shi daga azabar Allah ko da za ta zo. Ko da Allah zai saukarwa da waɗannan mutane azaba akan abin da suke yi na kafirci, to ga addu'ar da zai yi don Allah ya tserar da shi. Allah ya ce da shi qul, ka ce rabbi in ma turiyanni ma yu'adun, ya Ubangiji idan zaka nuna min abin da ake musu alkawarinsa na azaba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai sani ba azabar da za ta same su akan abin da suke yi wa Allah na kafirci, za ta same su ne lokacin yana raye a cikin su ko kuma sai bayan ya koma ga Allah. Bai san a menene zai faru ba. To shine Allah subhanahu wataala ya riƙa addu'a yana cewa rabbi inni ma yu'adun, ya Ubangiji na idan zaka nuna min abin da kake musu alkawarin sa na azaba, rabbi fala taj'alni ma alqawmi adh-dhalimin, ya Ubangiji na kada ka sanya ni tare da, wala taj'alni fil qawmi adh-dhalimin, kada ka sanya ni cikin azzaliman mutane.
Wato ya Ubangiji, ka tserar da ni yayin da azabarka za ta sauka gare su. Wannan yana nuna maka, wato dan a nuna maka cewa azabar nan tana da muni ƙwarai da gaske, ba kankanuwa bace, mummunar azaba ce, wanda har ta kai ma wanda bai cancanci ta shafe shi ba yana jin tsoron kar ta shafe shi. Babu shakka ko da azabar Allah za ta sauka a kansu ba za ta shafi annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ba, saboda sunnar Allah subhanahu wataala da ta gabata. Duka annabawa da manzanni da suka gabata waɗanda Allah ya halakar da al'ummominsu, Allah ya tsirar da annabawansu. Babu wani annabi da aka halaka shi tare da mutanensa. To ballantana kuma mafifici cikin halittu gaba ɗaya, shugaban annabawa da manzanni duka, kaga babu maganar azaba ta same shi. To amma a nan dan a nuna maka cewa wannan azabar ta kai matuƙa ga muni, har ma wanda ba za ta shafe shi ba shi ma tsoronta yake ji. Kaga ashe ba kankanuwa bace, ba azaba ce wacce take ba kankanuwa ba. Kuma dan a mayar musu da martani bisa izgili da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna cewa, suna gaggauto masa cewa ya kawo musu fa'tina bima ta'iduna, kawo abin da kake mana alkawari. Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa'amtir alaina hijaratan min as-sama' aw i'tina bi'adhabin alim. Suna masa izgili, suna cewa in har abin da kake faɗa mana gaskiya ne, to ayi mana ruwan duwatsu ko kuma azaba mai raɗaɗi ta same mu. To shine Allah subhanahu wataala ya ce to kai ka yi addu'a, in har Allah subhanahu wataala ya saukar musu da azabar kana cikin su, Allah ya tsirar da kai, saboda azaba ce mummuna. Wasu daga cikin malamai suka ce an umarci Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nemi tsari. Allah ya ce da shi qul, ka ce rabbi imma turiyanni ma yu'adun rabbi fala taj'alni fil qawmi zalimin. Aka ce da shi ya nemi tsari domin ya nuna tawalu'unsa, ya nuna cewa shi a gaban Allah subhanahu wataala bawa ne, bai isa komai ba. Ya nuna wa mutane tawalu'unsa da kaskantar da kansa gaban ubangijinsa. Saboda haka yayi addu'a, in wannan azaba ta zo, ya Ubangiji kada ka sa ni cikin su. Kuma wannan ya ƙara nuna maka shu'umin kafirci, cewa kafirci wata fitina ce, wata musiba ce babba, wadda idan tana faruwa har Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da azaba akan masu yin ta, masu yin wannan kafircin da shirka da Allah subhanahu wata'ala, to tana iya ta ci waɗanda ba su yi ba. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku guji fitinar da idan ta zo ba za ta shafi waɗanda suka yi laifi ba su kaɗai, ƙarshe za ta haɗa da wasu ba. To shine Allah subhanahu wata'ala ya yi masa talqinin wannan addu'a, ya ce ya faɗa. Don haka ba wai shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi yake addu'ar ba, yake cewa Allah kakka halaka ni tare da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kyakkyawan zato da yake wa ubangijinsa. Ya san cewa ubangijinsa ba zai tozarta shi ba, ba zai ƙyale shi ba, ko ba wani abu zai faru Ubangiji zai tserar da shi. To amma dan ya zama koyarwa ga al'umma cewa yayin da ake laifi a cikin su, to kada su yi tsammanin cewa idan Allah ya turo da wata azaba ko wata musiba za ta tsaya akan masu laifin kaɗai. Su roƙi Allah subhanahu wata'ala ya shiga tsakaninsu daga azabar da za ta iya sauka akan waɗanda suke laifi. Shi yasa ya zama wajibi akan kowa da kowa idan ya ga munkari to yayi ƙoƙari ya ga cewa ya ba da gudunmawar yadda za a kawar da wannan munkarin ta hanyar da Allah subhanahu wata'ala ya ba shi dama. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, wa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Wanda duk zai ga mummunan abu ana aikatawa mara kyau na saban Allah, to canza shi da hannunsa idan wanda zai iya amfani da ikonsa ne da ƙarfinsa wajen ya canza abin. Idan ba zai iya ba, ya yi wa'azi, ya yi nasiha, ya faɗakar. Idan ba zai iya ba, to ya ƙyamaci abin, ya ƙi shi. Kada a gan shi yana sakin fuska, yana ainihin gaurayuwa da masu aiki, kuma ya ce yana ƙin abin. A'a, ya ƙi abin a zuciyarsa, ya ƙyamace shi, a fahimci cewa baya son abin. To wannan shine mafi raunin imani da zai nuna akan wannan. Idan kuwa Kowa da kowa yayi abin da yake kansa, to ko da Allah subhanahu wataala zai kawo wata azaba da ta shafi masu wannan laifin, sai Allah subhanahu wataala ya tserar da waɗanda suka nuna wato kyamarsu da wannan aiki, Allah sai ya tserar da su. To shine anan Annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah yake gaya masa haka. Sannan fadar Allah da yake cewa in ma turiyanni ma yu'adun, kace idan har zaka nuna mun abinda ake masa alkawari da shi, wannan yana nuna masa cewa Allah subhanahu wataala in har zai saukar musu da azabar, zai saukar musu da ita a gaban idansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ga sanda ake azabtar da su. Shi yasa yace turiyanni, dan zaka nuna mun in gani, to ya Ubangiji kada ka sanya ni tare da mutanen da suke azzalimai. Shi yasa Ubangiji da ya tashi an sa masa ya ce wa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum laqadirun. Mu a bisa lalle a bisa mu nuna maka abinda muke musu alkawari masu iko ne. Imam Ahmad da al-Imam Tirmidhi sun fitar da hadisi daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito daga ubangijinsa azza wa jalla yana cewa ya Muhammad, idza sallaita faqul Allahumma inni as'aluka fi'la alkhairat wa tarka almunkarat wa hubba almasakin wa idza aradta bi'ibadika fitnatan faqbidni ilayka ghayra maftun. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi qudsi, yace ya Muhammad, idza sallaita, idan kai sallah, faqultu, kai addu'a, ka rika cewa Allahumma inni as'aluka fi'la alkhairat, ya Allah ina roƙonka aikata ayyuka na alkhairi, wa tarkal munkarat, da barin miyagun ayyuka, munanan ayyuka, wa hubbal masakin, da san talakawa masu rauni, wa idza aradta bi'ibadika su'an aw idza aradta bi'ibadika fitnatan faqbidni ilayka ghayra maftun. Idan ka nufi fitina, wato wata jarraba ga bayinka, to ya Allah ka karɓi raina ba tare da na shiga cikin wannan fitina ba. Wannan addu'a ce Allah subhanahu wata'ala yake koya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cewa idan har akwai wata fitina, wata jarraba, wata musiba da za ta saukar wa bayansa, to ya Ubangiji ka karɓi raina, kakka nuna min lokacin da wannan fitina za ta sauka cikin su, har ya zanto ni ma fitinar ta shafe ni. Wannan addu'a ce Allah subhanahu wata'ala ya koya wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama dan ta zan addu'a a bari a bar koyi ga dukkan al'ummarsa. Ka riƙa roƙon Allah, Allahumma inni as'aluka fi'lal khairati wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa idza aradta bi ibadika fitnatan faqbidni ilayka ghayra maftun. Ya Allah ina roƙonka aikata ayyukan alkhairi, wato ka bada damar aikata ayyuka na alkhairi, sannan wa tarkal munkarat, da barin miyagun ayyuka marasa kyau, wa hubbal masakin, da san wato masu rauni talakawa, ka sa mun san su a zuciyata. Sannan kuma idan ka nufi bayinka da wata fitina, wata jarraba, to ka karɓe ni zuwa gare ka, kada in zanto wanda wannan jarraba ta shafa. To shine Allah subhanahu wataala ana yake cewa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum laqadirun. Mu a bisa mu nuna maka abinda muke musu alkawarinsa na azaba masu iko ne. Yace muna da iko mu nuna maka abinda muke gaya wa mushrikan da zai same su na azaba idan har basu bi Allah ba suka bar shirka. Sai dai Ubangiji subhanahu wataala ya dakatar da faruwar haka. Allah ya yi wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama alkawari cewa duk da fitsarar da suke nunawa da rashin kunya da suke wa Allah da miyagun maganganu da suke furtawa, Allah subhanahu wataala ba zai saukar musu da azaba gamammiya ba wacce za ta gama da su gaba ɗayansu. Duk da cewa suna cika baki suna cewa idan har da gaske ne a saukar musu da azaba ɗin. Cewa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ce ba zai yi musu azaba ba kana cikin su, samuwarka a cikin su rahama ce. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai dan ka zamo rahama ga halittu. Don haka zamanka a cikin su rahama ce gare su.
Don haka har su duk da ba su yi imani da ni ba, in ji Allah, za su ci albarkar rahamarka, za su ci albarkar samuwarka a cikinsu. Saboda haka ba za mu saukar musu da azaba ba a dalilin wannan. Sannan ba za mu saukar da azaba ba wacce za ta shafi kowa da kowa, alhalin a cikinku akwai masu neman gafarar Allah, akwai waɗanda suke cewa Allah ya gafarta musu zunubansu, kullum suna yawan istighfari. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ba zai yi wa al'ummar nan azaba ta bai ɗaya ba saboda wannan dalili, wanda yana nuna maka mahimmancin riko da tafarkin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da riko da sunnarsa, da aiki da karantarwarsa. Wata garkuwa ce daga Allah subhanahu wataala daga samuwar ko faruwar ko aukuwar azabarsa. Sannan yawan istighfari. Waɗannan abubuwa guda biyu suna zama shamaki tsakanin bawa da fadawa cikin fushin Allah ko kuma fadawar aukawar azabar Allah a kansa. Riƙe tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ko baya cikin mu da gangan jikinsa da zatinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tare da mu da karantarwarsa, yana tare da mu da abin da ya bar mana na ilimi da tarbiya da ya bar wa al'ummarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai tafi ba ya bar al'ummarsa a cikin duhu, kuma al'ummarsa ba za ta ci gaba, ba za ta taba zama a cikin duhu ba. Koyarwar Annabi tana nan har Allah subhanahu wataala ya nade ƙasa. Wanda ya so ya so, wanda ya ƙi yaƙi. Sha'a man sha'a wa aba man aba. Koyarwar Annabi tana nan, ba za ta tafi ba. Ce taraktukum ala mahajjatin bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Na barku akan tafarki wanda yake fari kal mai haske, babu wanda yake karkace masa sai halakakki. Saboda haka Allah subhanahu wataala yayi wa karantarwa Annabi wannan gata. Babu wani annabi da ya samu wannan gata da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu. Duka annabawa bayan tafiyarsu da wani ɗan lokaci addininsu ya gurɓace. Wannan ta sa da annabi ya tafi wani annabin yake mai gurbinsa domin ya zo ya yi gyara. Saboda karantarwarsa ba za ta ɗore ba, saboda shi annabi ne na iya mutanensa. Wa kana annabi yub'athu ila qaumihi khassatan fa bu'istu ila an-nasi 'amma wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nas bashiran wa nadhira. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama na duk mutane ne gaba ɗaya. Duk mutane ne tun daga lokacin da Allah subhanahu wataala ya bashi saƙonsa har Allah ya nade ƙasa, shi kadai shine manzon, ba wani manzon sai shi. Ce li unzirakum bihi wa man balagh. Allah ya saukar mun da Alqur'ani dan in gargade ku, ku sahabbaina, ku Larabawa da kuke muke tare da ku, in gargade ku wa man balaga, da duk wanda wannan saƙon ya je masa. Saboda haka saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taƙaita ga mutanansa da suka rayu tare da shi shi kadai ba. Sako ne wanda zai ci gaba da wanzuwa da dorewa har zuwa tashin alkiyama. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya alkawarin kare shi da bashi kariya, ya bashi martabar da bai taba bawa wani annabi a bayansa ba. Wannan martabar ita ce wasu suke so su lalata ta a yanzu, suke ƙoƙarin su ce koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya ta lalace. Saboda haka a saurari tasu su a yanzu za su koyar da ku alkur'ani, amma yadda annabi ya koya wa sahabbai da al'umma alkur'ani wannan ya ɓace, duk ƙarya aka yi. Yanzu za su gaya maka gaskiyar. Tir da wannan aƙida, tir da wannan mummunar aƙida, aƙidar da bata san darajar manzo sallallahu alaihi wasallam, bata san darajar girman saƙon da Allah ya bashi ba. Saƙon annabi ya fi ƙarfin haka, ya fi ƙarfin Allah subhanahu wataala ya tozarta masa saƙonsa, ya tozarta masa aikinsa wanda Allah ya ɗora masa yayi, ya karantar da mutane alƙur'ani, ya karantar da su hikima ita ce sunnarsa, ya ba su tarbiya. Laqad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah subhanahu wata'ala ya ce baiwa ce wa mu'minai. Duk wani mu'mini yana cin albarkar wannan baiwar da Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi yayi ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Baiwa ce yayi wa mu'minai. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina. Saboda duk wani mu'mini yana ƙarƙashin wannan baiwa da Allah ya yi masa da aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya aiko shi da mai dan ya karantar da littafi, ya karantar da hikima.
Littafi shine alqur'ani, hikima kuma mecece? Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka ce ba ita bace, to kawo mana mecece. To alqur'ani dai gashi an faɗa, yu'allimuhumul kitaba wal hikma, yaso ya sanar da su alqur'ani kuma wal hikma, ita da ita kanta hikimar ita ma koyar da su zai yi. Shi yasa ce yu'allimu, ita ma zai karantar da su, a gurin su za su karance ta. Allah ce wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin, kafin Allah wa yuzakkihim kuma ya tsarkake su. Tsarkakewa shine tarbiya, ya musu tarbiya. Don haka koyarwar da Allah subhanahu wataala ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa al'ummarsa, koyarwa ce wacce Ubangiji zai tsare ta har zuwa tashin alkiyama, dan hujjar Allah ta ci gaba da tsayuwa akan bayansa. Kada wani ya zo ya ce shi abin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama duk ya gurɓace, ya lalace, shi yanzu Qur'ani ne kowa da yadda yake fassara, wanda in yayi nan da kai, wanda yayi nan da kai, wanda yayi gabas, wanda yayi yamma, wanda yayi sama da kai, wanda yayi ƙasa da kai, da haka ni Allah ban san waye gaskiya ba. Ce a to babu sunnar Annabi ba za ta raba muku gaddama ba, sunnar Annabi ba za ta raba gaddama ba. To kaga sunnar Annabi za ta taka wa dukkan wani dan abin dan dagaji da zai zo ya ɗauki Alqur'ani yana masa hawan kawara, yana fassara shi, yana fadar abin da ya ga dama ya ce fassara Alqur'ani kenan. To Ubangiji subhanahu wataala ya alkawarin ba zai halaka wannan al'umma ba matuƙar akwai waɗannan abubuwa biyu tare da ita. Annabi yana tare da su, yana tare da su da zatinsa ko yana tare da su da koyarwarsa. Sannan kuma matuƙar suna istighfari, suna neman gafara. Don haka shi kansa manzo sallallahu alaihi wa sallama baya daga cikin waɗanda suka yi wa al'ummomin su mummunar azaba, wa mummunar addu'a ta Allah ya saukar musu da azaba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da ya tafi Ta'if, ya je mutanen Ta'if ba su karɓe shi ba, suka gaya masa miyagun maganganu, suka yi masa wato mummunar ansa. Ya dawo, Allah subhanahu wataala ya aiko mala'ika Jibrilu cewa ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ga mala'ikan duwatsu nan tare da shi, ya tambaye shi idan yana so. Allah subhanahu wataala ya aiko shi a yi tambaye shi in yana so gaba ɗaya mutanen Makka a haɗa duwar watsin da suke kewaye da su a musu rududdugu a dandake su. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce bal a'a, arju an yukhrij Allah min aslabihim man ya'budu Allah wa la yushriku bihi shay'a. Yace a fata na Ubangiji subhanahu wata'ala ya fitar daga cikin tsatsan waɗannan kafiran, ya fitar daga tsatsan su waɗanda za su riƙa bauta Allah shi kaɗai ba tare da suna haɗa shi da kowa ba. Kuma haka Allah ya yi, ‘ya'yansu su suka dawo suka karɓi addinin musulunci, suka yi jihadi wajen yaɗa addinin musulunci duniya. Dan Umayyah ibn Khalaf, Safwan, dan Abu Jahl Ikrima, dan Al-Walid ibn Al-Mughira, Khalid ibn Al-Walid, dan abin nan Amr, abin nan Wa'il ibn As As-Sahmi, ɗansa Amr da ɗansa Abdullahi, waɗanda duka sahabban Annabi ne kuma waɗanda suka yi wa addinin Allah aiki, duka iyayensu manya-manya ne. Manya-manya ne daga cikin manyan Qurayshawa waɗanda suka yi ta rigima da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Amma da ƙarshe Allah subhanahu wataala cikin daga tsatsansu ya fitar da waɗanda suka bauta wa Allah shi kaɗai ba tare da sun haɗa shi da kowa ba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya jinkirta azabtar da wannan al'umma saboda hikima. Don haka kada abin da suke yi faɗa maka na ƙaryata ka ya baƙanta maka rai. Sannan Allah ya ce idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, kamar da kyakkyawan sakamako ko sakamako mafi kyau, kamar da sakamako mafi kyau ga mummuna. Nahnu a'lamu bima yasifun, mu ne muka fi sanin abin da suke sifantawa. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da lallashin annabinsa sallallahu alaihi wasallam, ya nuna masa waɗannan mutane za su ci gaba da gaya masa Maganganu waɗanda za su riƙa tayar masa da hankali, ko dai maganganu na shirka da zagin Allah da yi wa Allah rashin kunya, ko kuma su riƙa faɗar maganganu a kansa shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Suna gaya masa maganganu, su ce da shi boka, su ce da shi mawaƙi, su ce da shi matsafi, su ce da shi ɗan duba, ba magana da ba su gaya masa ba. To waɗannan magana Allah subhanahu wataala ya san cewa za su bakanta masa, saboda shi mutum ne yana da ahasis, yana jin irin abin da ɗan adam yake ji. Walaqad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun. Ce muna sane da cewa abin da suke faɗa ɗin yana damunka, yana damunka. To amma ga abin da za ka yi wajen mu'amala da su, ko da za su ci gaba da gaya maka maganganu marasa kyau, wataƙila ma su yi ƙoƙarin halakar da kai ko su cutar da kai, to kai ga irin mu'amala da za ka yi musu. Idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, ka ture mummuna da sakamako mafi kyau. Yayin da za a yi maka mummunan abu, kai ka mayar da sakamako mafi kyau akan wannan mummunar. Ta kanta wannan maganar da wannan umarnin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi alama ce da take nuna cewa shi zai yi nasara, shi ne zai yi nasara, shi da mutanensa. Don haka ku ci gaba da haƙuri, ku ci gaba da danna zuciyarku, kuna haƙuri, kuna jurewa duk abin da kuke gani, ƙarshe ku za ku yi nasara. Don haka duk wani wanda zai zo ya munana muku mu'amala, ko ku kyautata masa mu'amala. To haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lam faddu min hawlik. Allah ce saboda rahamar da Allah ya yi ka da ita sa kake tausasa musu. Da ka kasance mai kausar zuciya, mai kaushin hali, da sun watse sun barka. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala kamar yana koyar da shi bayan ya gaya masa cewa yana da ikon ya saukar musu da azaba, amma ba zai yi ba saboda wata hikima. To kamar a ce tambaya suka yi, ce ya Allah to me zan yi, gashi dai mutanen nan ba su saurara min ba, kullun cikin baƙaƙen maganganu suke yi, kullun cikin muyagun abu ɗabi'u suke nunawa, wasu ma suna ta yunƙurin ya za su cutar da ni, ya Allah me zan yi? Allah ce da shi idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, ka ture mummunan abin da za su yi maka da sakayya mafi kyau. To zaka ga natija, sakamako wanda yafi kyau fiye da abin da za ka yi ramuwa za ka yi. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, ce idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, Allah ce kyakkyawan abu da mummuna ba za su taba zama daidai ba, ba su taba zama ɗaya ba. Idfa billati hiya ahsan, ka ije da aikin da ɗabi'ar da tafi da take mafi kyau. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun, sai kaga wanda ba kwa ga miciji tsakaninku da shi, ka annahu waliyun hamim, ya zama aboki na qut, ya zama kamar aboki na qud da qud. Anan Ubangiji subhanahu wataala ce ka annahu waliyun hamim, kamar aboki na qud da qud wanda kuka taso tun kuna yara, tun kuna ƙanana, kuka shaƙu da juna, duk abin da ya taɓa ɗaya, ɗayan zai ji cewa shi abin ya shafa. Kowa yana farin ciki da ɗan uwansa, in abin baƙin ciki ya samu a haɗu ai tare, in wani abu na taimakawa ne kowa yana taimakawa ɗan uwansa. To haka za ku zama da wanda ba kwa ga miciji da shi yayin da za ka riƙe wannan ɗabi'a ta idfa billati hi ahsan, ka bayar da mummunan abu da mafi kyau. Wannan ita ce tarbiyar da Annabi sallallahu da Allah subhanahu wataala ya baiwa annabinsa, shi kuma ya gadawa da sahabbansa, su kuma suka gadawa da almajiransu, su ma suka gadarwa da almajiransu, har ka duka wani mutumin kirki ya gaji wannan ɗabi'a ta idan an yi masa ba daidai ba, shi in ya tashi ya kyautata wa wanda ya mashi ba daidai ba fiye da ma yadda yake tsammani. Billati hiya ahsan, duk da cewa wannan ba kowa da kowa yake samu ba, wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Ba kowa ake bashi wannan baiwar ba inji Allah, sai waɗanda suka yi haƙuri, Sai masu haƙurin gaske. Ba kowa yake samun wannan baiwar ba sai waɗanda suke da babban rabo. Masu haƙurin gaske su ne za su yi haƙurin an musu ba daidai ba, ba za su rama ba, ba su rama ba. Za su jira Allah subhanahu wata'ala ya biya su daga taskarsa. Babu shakka wanda Allah zai biya shi daga taskarsa kuwa ba ta yadda za a yi yayi zaton cewa shi zai iya wani abu ya samu kamar wannan. Babu. Duk abin da za ka samar wa kanka bai kai wanda Allah ce ni kai haƙuri zan baka ba. Zan baka. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Wa man 'afa faman 'afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Innahu la yuhibbu adh-dhalimin. Ce mummunan sakamako mummuna ne irinsa. Wato kana da dama idan an maka karama gwargwadon yadda aka yi maka, ba hana ka ba. Fa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi. Aka yi muku ba daidai ba, ku yi yadda aka yi muku daidai, yadda aka yi muku ba daidai ba, ku rama daidai wa daida. Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. To amma kuma inda za ku yi haƙuri, ku yi afuwa, wala in sabartum la huwa khairul lis-sabirin. Wannan shi yafi alkhairi. To haka Allah yake koyawa bayansa a wajen magana ce, an zazzage ka kai ka mayar da abin da yake mai daɗi. Wani ya yi ta ƙoƙarin yadda zai yi maka, haƙa maka ramin mugunta, kai ƙoƙarin ka buɗa masa da samo masa wasu hanyoyin alheri kai kuma. Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Allah ce ka gaya wa bayina sun tashi magana su faɗi magana mafi kyau, wato su tattauna, su tauna abin da za su faɗa, su tauna magana kafin su yi ta, musamman in za su faɗe ta akan wasu, su tauna. Idan suka gano magana mai kyau, sannan suka gano magana mafi kyau, to su bar mai kyau su ɗau mafi kyau. Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan, maganar da take mafi kyau. Inna ash-shaytana yanzaghu bainahum, lalle shaydan yana ƙoƙarin hada fada da ziga da bata tsakaninku. Shaydan yana ƙoƙarin bata tsakaninku. Saboda haka yi ƙoƙari ku kuma ku datse masa hanya, kar ku bar masa hanya a buɗe. Shi yasa hatta wanda zaka ja da shi akan abin da ya shafi addini, kowace irin aqida yake bi, Allah ce wajadilhum billati hi ahsan, kai jayayya da su da hanya mafi kyau. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hi ahsan, kada ku yi jayayya da Ahlul kitabi sai da hanyar da take mafi kyau, ko da su za su yi muku ba daidai ba. Wannan ita ce ɗabi'ar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma, yana sifanta sifar Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ta zo a cikin At-Taura. Daga cikin sifofinsa, wala yadfa'u as-sayyi'ata bis-sayyi'ah walakin ya'fu wa yaghfir. Wala yadfa'u as-sayyi'ata bis-sayyi'ah, baya tunkuɗe mummuna da mummuna, baya tunkuɗe mummuna da mummuna, walakin ya'fu, sai dai afuwa yake yi, wa yaghfiru, ya yafi. A ruwayar Aisha a cikin Jami'ut Tirmidhi take cewa wala yajzi bis-sayyi'ati as-sayyi'ah walakin ya'fu wa yasfah. Annabi baya sakawa mutum mummuna da mummuna, sai dai ya saka mummuna da kyakkyawa. Yana yin afuwa ne, yana yin rangwame. Shi yasa lokacin da a cutarwar kafirai mushrikai ta kai gaya, wasu daga cikin sahabbai suka riƙa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullahi, ka la'ance su mana, ka roki Allah ya la'ance su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inni lam ub'ath la'anan walakinni bu'ithtu rahma. Ba a aiko ni dan in zanto mai la'anta ba, an aiko ni ne dan in zamo rahama.
Idan zai la'ance su, sai fushin Allah ya sauka a kansu. To shi ba haka Allah ya ce da shi ba, Allah cewa yi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Saboda haka ba zai la'ance su ba. Shi yasa a ruwayar Imam Ahmad a cikin Musnad ɗinsa, Aisha take cewa ba la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama musliman min la'natin tuzkar. Babu wani musulmi da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi masa wata la'ana da za a yi riƙa ambatanta. Babu shi, Annabi ya la'anci wani musulmi haka kawai. Walan taqama li nafsihi shay'an yu'ta ilai. Ba sanda aka yi masa wani abu yayi ramuwar gayya. Babu sanda aka yi wa wani Annabi sallallahu alaihi wasallam wani laifi ya ce bari yayi ramuwar gayya, babu shi. Illa an tuntahaka hurumatullah, sai dai yayin da aka keta dokokin Allah, to a nan ne za a ga fushin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan kowane ne kuma, ko dan cikin sa ne, ko mun kusancin sa da mutum, idan aka ce wani abu da ya shafi dokar Allah, to baya sako-sako, baya sako-sako akan nan, in dai an taɓa dokar hurumatullah. Shi yasa yake cewa wallahi law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Wallahi na rantse la Allah, law anna Fatimata binta Muhammad saraqat laqata'tu yadaha. Da Fatima ƴar Muhammadu, dan kada a faɗi ta Fatima daban yake nufi, sai da ya nasabta ta zuwa ga kansa da sunansa ƙarara, Fatima ƴar Muhammadu, da ita ce za ta yi sata, wallahi sai na yanke hannunta. Saboda haka a batun addinin Allah baya sako-sako, amma dan shi kai masa, a zage shi, a ɓace shi, a gaya masa baƙar magana, a ci mutuncinsa, a cinye masa dukiyarsa, a lalata masa kayansa, wannan duk ba za a ga fushinsa a nan ba. Shi yasa ana suke cewa wallahi tunda nake da Annabi sallallahu alaihi wasallama ban taɓa yin wani abu ya ce me yasa kai kaza ba, ban taɓa barin wani abu ya ce dan me baka yi ba. Shekara 10 da ya rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima, bai taɓa wani abu na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya faɗa ya ce me yasa ka taɓa min kaza ba, ko me yasa na ce kai kaza ba kai ba. A rayuwarsa bai taɓa wannan ba. To haka duk wanda suka zauna da shi haka suke ba da shaidarsa. Kaga na Aisha ce radiyallahu ta'ala anha take ba da waccan shaidar. Bata taɓa jin sa ya buɗi baki yana la'antar wani musulmi. To wanda bai la'anci kafirai ba ma, wanda aka ce ya Rasulullahi il'anil mushrikin, ka la'anci mushrikai mana, yace inni lam ub'ath la'anan walakin bu'istu rahma. Wanda bai la'anci mushriki ba zai la'anci musulmi? Ba zai yi ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sifantu da wannan sifa da Allah subhanahu wataala ya gaya masa, yace ya sifantu da ita. Saboda daraja mataki na haƙuri da juriya akan cutarwa da afuwa ga wanda ya zalunce ka shine afdalul akhlaqi fid dunya wal akhirah. Babu ɗabi'ar da ta kai wannan, babu kyakkyawan ɗabi'ar da ta kai a cuce ka ka yi haƙuri, a zalunce ka ka yi afuwa. Babu ɗabi'ar da ta kai wannan. Da ita ne mutum zai kai mataki a gurin Allah da ba zai kai shi ba da yawan sallah ko yawan azumi. Yawan sallah ko yawan azumi ba zai kai shi ga wannan mataki ba. Wal kazimin al ghaiza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Wal kazimin al ghaiza, masu gintse fushi, masu haɗiye fushi. Wal afina 'anil nas, sannan kuma masu afuwa ga mutane. Idan an musu ba daidai ba su haɗiye fushinsu, ba za a gama fushinsu a fuskar ba. Sannan ma kuma su yi afuwa, su ce sun yafe. Sannan su bi ma wanda ya musu ɗin da ihsani. Sai ya ce wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu ihsani. Ihsani ko shine ƙololuwar martaba daga Islam sai iman sai ihsani. Ihsan shine ƙololuwar martaba. To duk wanda zai haɗiye, zai zama mai haɗa fushinsa, mai afuwa, mai kyautatawa, to zai kai wannan mataki da yawan sallah da zakka da azumi ba zai kai shi ba. Kuma Allah zai zamanto tare da shi a koyaushe da taimakonsa. Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Allah zai zama tare da waɗanda suke masu ihsani a koyaushe.
Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya ce fa ajruhu ala Allah. Allah ya dunkule ladan ya ɓoye shi, bai ma bayyana shi ba, dan yafi ƙarfin ya bayyana, ba za a iya lissafin sa ba. Inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, ba zai lissafu ba. Shi yasa ya ce fa ajruhu ala Allah. Allah ya dora wa kansa, ya wajabta wa kansa zai biya shi akan wannan haƙuri da juriya da yayi. Allah subhanahu wata'ala ce in tubdu khairan aw tukhfuhu aw ta'fu an su'in fa inna Allaha kana afuwan qadira. Idan har za ku yi wato bayyana alkhairi ko ku ɓoye shi, ko abu ku ba daidai ba ku yi afuwa, Allah ce fa inna Allaha kana afuwan qadira. Allah mai afuwa ne, mai kuma cikakken iko ne. Shi ne wala in sabartum lahu khairul lisabirin. Idan za ku yi haƙuri, wannan shi yafi alkhairi ga masu haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai gaya matuƙa, ya kai gaya matuƙa wajen sifantuwa da wannan sifa, sifa ta haƙuri, sifa ta afuwa. Al'afuwa, al'afu inda al-maqdira. Lokacin da zai iya ɗaukan fansa, zai iya ramawa, sai ya yi afuwa. Ka san akwai afuwar da mutum yake yi saboda an fi ƙarfinsa, saboda ba yadda ya iya, sai ce to shikenan na yi afuwa, Allah ya bani lada. Amma fa saboda ba yadda zai yi ne, ya duba, ya leƙa, ya kaɗa, ya raya, ya ga in ya ce zai shiga rigimar nan zai kwana ciki. To shikenan, tunda da an ce in an yi afuwa ana samun lada, ya je na masa afuwa. To ba wani wanda afuwan ba, al'afu inda al-maqdira, yayin da kake ikon, kake da damar da zaka karama, ka ɗau fansa. Shi yasa Allah ce inna Allah kana afuwan qadira, mai afuwa ne, mai iko ne, zai iya maka duk abin da ya ga dama, amma kuma ya ce ya yafe maka. Daga cikin mawaƙif na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke nuna tarbiyantuwarsa da wannan tarbiya da Allah subhanahu wataala ya masa, na cewa idfa billati hiya ahsanu sayyi'a. Akwai hadisin da Imam al-Bukhari ya ruwaito daga Usama ibn Zaid, mu'amalar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙa yi wa ra'sul munafiqin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wanda shine shugaban munafikai na Madina gaba ɗaya. In ka ga dama ka ce shugaban munafikan duniya duka, duk wanda zai yi munafici tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ai kaga ba wanda zai kama kafarsa. Shi da annabi yayi wa munaficin ba wani ba, dan an maka ko an mun ko an wani, ai ba yi komai ba, ga babban su can annabi yayi wa munafici. Wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kamar da Usama ibn Zaid radiyallahu anhu ba shi da mahaifinsa yake ba da labari, ya ce wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama ya hawo wani jaki yana ɗauke, ya goyo Usama ibn Zaid ibn Haritha, yana daga cikin waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallama yake so ƙwarai da gaske, ɗan lelan annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai Zaid ibn Haritha da ɗansa, kuma bayan Zaid ɗin an kashe shi, ɗansa Usama ya zanto ya gaji wannan ƙaunar da annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa mahaifinsa. To wata rana an gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam Sa'ad ibn Ubada shine shugaban Khazraj, kabilar Khazraj, shine shugaban su a Madina. Sai ya zanto baya da lafiya. Sa'ad ibn Ubada yana da cikin waɗanda suka musulunta a farko farko, suna daga cikin waɗanda suka yi bai'atul Aqaba tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. To baya da lafiya, sai annabi ya ɗau wani jakinsa ya hau, sai ya ɗora Usama a baya, za su je su dubo Sa'ad ibn Ubada. Wannan kafin ayi yaƙin Badar. To yana tafiya kawai sai ya wuce wata majalisa ta Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ibn Salul din sifar shi Abdullahi din ne, ba Ubay din ba, ibn Salul, Salul din babarsa ce. To sai annabi ya wuce ta majalisarsa. Majalisarsa mutane ne daban-daban, kala-kala, ga cakuɗe, akwai musulmi, akwai mushrikai, akwai Yahudawa. Duk ana zaune a guri ɗaya. Kun san a Madina akwai Yahudawa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lafiya?
Akwai Yahudawa a Madina da suke zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan majalisa ta ƙunshi waɗannan Yahudawa da musulmi kuma da kuma mushrikai. Ana zaune sai Annabi ya zo wucewa akan wannan jaki. Kawai sai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sai ya ɗauki gefen mayafinsa sai ya rufe hancinsa. Abin da yake nufi cewa ga Annabi ya zo jakinsa yana wari, saboda haka sai ya rufe hancinsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, la tughabbiru alaina, ku daina tayar mana da kura. Yana nufin Annabi ya daina tayar masa da kura da wannan jakin da yake kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai damu da shi ba, sai ya musu sallama. Da ya musu sallama sai ya tsaya yana musu wa'azi, yana kiransu zuwa ga musulunci. Ya karanta musu Alqur'ani. Sai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sai cewa yayi, kaga maganar da kake faɗa tana da kyau, amma in gaskiya kake faɗa ka daina zuwa nan majalisa kana damun mu, ka zauna a can gidanka, wanda yake so je can ya same ka karanta masa, amma mu ka daina zuwa nan kana damun mu. Sai Abdullahi ibn Rawaha, duk kabilarsa ɗaya, shi ma Khazraji ne, amma shi ma yana daga cikin wanda suka musulunta, yana majalisar zaune. Sai ce, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, ka zo nan majalisar kai ci gaba da yi mana wa'azi. Shikenan sai rigima ta kaure tsakanin musulmi da mushrikai da Yahudawa, aka shiga zage-zage da baƙaƙen maganganu. Sai ake neman a rukume da faɗa da yaƙi. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shiga lallashin su, yana ta kwantar musu da hankali har dai kowa ya dawo ya nutsu. Sannan Annabi ya hau dabbarsa sai ya wuce gidan Sa'ad ibn Ubada, ya je ya same shi, ya ce, ya Sa'ad, ka ji abinda Abu Hubab yake faɗa mun? Abu Hubab alkunya ce ta shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Shi ka ji magana da yake gaya mun, ka ji Annabi ya gaya masa abin da ya faɗa a kansa. Sai Sa'ad ibn Ubada ya ce, ya Rasulullahi, yi masa afuwa, ka yafe masa. Na rantse da Allah, abin da ya faru, abin nan da ka zo da shi na gaskiya shine musulunci, kuma kai wo hijira ka zo ka same mu nan a Madina, ka zo ka same mu daidai lokacin da ake ƙoƙarin za a dora masa kambi na sarauta, za a nada masa kambi na sarauta a Madina, ya zama shine sarkin su gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam na zuwa Madina da gaskiyar da ya zo da ita ta musulunci sai ta rusa komai. Tun daga lokacin Ibn Ubay ibn Salul ya sa abin ya kullaci Annabi a zuciyarsa. Zuwansa ya rusa masa wani matsayi da yake ƙoƙarin samu. Wannan neman shugabanci da neman ya samu mukami shi ya jefa shi cikin masifar munafici. Wannan zai nuna maka cewa san shugabanci ta kowane hali, sai ka zama shugaba, sai ka zama babba, sai an baka mukami, sai an baka matsayi, ba karamar musifa bace. Ita ce ta halakar da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Kakka dada kakka rage. Lokacin da Annabi yake musu wa'azi cewa ai abin da Annabi yake faɗa ba abin da ya kai shi kyau, amma saboda damuwar da yake da ita a zuciya, abin ya tsaya masa a wuya. A ce gashi har an gama sa rana, an yi sanarwa rana kaza za a zo a yi masa rawani, a zama sarki gaba ɗaya na duk garin Madina. Annabi na zuwa komai sai ya canza. Wannan abin ya tsaya masa a rai, saboda ya riga ya sa san shugabanci a ransa. To shine ya ce ka yi masa afuwa, ka yafe masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yafe masa. Daga baya shi da kansa bayan an yaƙin Badar ya ga da yawa daga cikin manya-manyan Qurayshawa, manya-manyan kafiran Makka duk sun mutu a yaƙin Badar. Yace kai, abin nan fa ya riga ya bunƙasa, ku zo mu musulunta mai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a. Shine ya ja mutanansa suka musulunta, suka yi mubaya'a, amma wannan abin yana tsaye a zuciyarsa bai tafi ba. Saboda haka ya ci gaba da yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam maƙarƙashiya da cutarwa iri-iri, wanda daga ƙarshe za ku ji irin tagomashin da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya bi shi da shi har bayan mutuwarsa. Insha Allah zai kasance a karatunmu na gaba, saboda lokaci yayi. Abinda muka faɗa na daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wuta ne malam.
Eh?
Wutar lantarki ne.
Yau take ta
A kawo wuta.